Assalamu alaikum. Abdul Sa'ad ke magana. Ci gaba da tutorial ɗinmu akan abin da ya danganci Binance, ma'ana wato crypto, waɗanda suka danganci US, Bitcoin, Ethereum, USDT da sauransu. Ilimi na Binance yana da matuƙar amfani. So already mun riga mun yi tutorial a baya inda muka yi bayani cewa idan mutum yana so ya buɗe Binance account, zai je ya shiga platform ɗinsu mai suna binance.com. A nan zai samu access na platform ɗin, ya je ya buɗe register, ya sa email ɗin shi da password ɗin shi, sannan kuma ya zo ya yi uploading a voters card ɗin shi ko national ID card ɗin shi, amma ba temporary ɗin ba, ya zama da cewa original ne plastic, ko kuma international passport ko kuma driving license. Duk za ka yi kai amfani da su wajen verification na account ɗinka. Yanda za ka yi kai idan ka buɗe Binance account shine za ka zo wajen nan wurin, ka duban shi da kyau nan wajajen. In kai clicking ɗin shi waje, akwai wajen sign up a wajen. Shi zai baka dama ka sa information ɗinka, sunanka, date of birth ɗinka da sauransu, ya zama da cewa ya tallying daidai da abin da wani ID card za ka yi amfani da shi domin ka samu su verification na account ɗinka. Bayan ka buɗe account da su sun yi verification, akwai wajen deposit. In ba a manta ba mun yi bayani. Nan za ka zo, akwai, in ka zo nan za ka shiga fiat and deposit. Zai buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma, akwai deposit, withdraw, transfer da sauransu. So dukkanin waɗannan wajaje ne da za ka iya zuwa ka yi deposit ɗin kuɗaɗenka. In naira ne, kun ga we are from Nigeria, so muna da naira, akwai deposit na naira za ka yi ka yi. Za su baka bank account a nasu na Providence Bank, wato microfinance bank. Kana sa kuɗin kana tura, za su baka account ɗin da sunanka da kuma ko kuma su ce ka tura zuwa wani account na Wema Bank ko sauransu. Kana tura kuɗin, within 2 minutes za a gan shi a cikin Binance account ɗinka. Idan ya shigo, zai zo ya tsaya a nan spot wallet ɗin nan, nan wajajen da muke ciki, wato nan. Idan ka zo overview, wato in ka taɓa overview ɗinka, za ka ga kuɗinka a nan wajajen, za ka kuɗinka ya zo nan wajajen. Kuma ka danna spot wallet ɗinka, za ka ga nan ma dai kuɗinka ne. So za ka ga abubuwanka a nan wajajen, shine transaction da kai. Idan kuɗinka sun yi ma da credit ɗin shi, za ku gan shi a nan wajajen. So yadda ake trading, ta yaya za ka yi deposit ɗin kuɗi? Bayan naira, akwai wajaje da dama da za ka yi deposit kuɗi. In ka zo nan wajajen, za ka ga akwai buy with crypto with US dollars, akwai US dollar. In ba ka so ka saka musu bank transfer, za ka yi kai amfani da US dollar domin ka je kai depositing kuɗinka a Binance account. Yadda za ka yi, za ka zo ka clicking ɗin shi. In ka taɓa wajen haka, kun ga akwai bank deposit, akwai bank deposit a wajen, sannan akwai credit debit card, akwai P2P trading da third party payment. Dukkanin waɗannan wajaje ne waɗanda za ka yi kai trading da su, ka sa kuɗinka a ciki domin a sorry, ba ka sanya kuɗinka. Akwai P2P. Wannan bank deposit shine wanda muka yi magana. Swift bank transfer shine wanda muka yi magana a farko. Za ka musu transfer ne ko kuma ka je ka musu na international bank transfer. Sannan akwai credit card, kamar Mastercard, Visa card, za ka yi kai amfani da shi. A nan Najeriya muna da Mastercard da Visa card. In ya zama na cewa bankin ka za ka yi kai transaction with it, za a integration ɗinka a Binance, ka je ka sanya musu kuɗi. Wannan kuma P2P trading ne. Idan ka shiga P2P trading, shi wajen access ne wanda kamar ni da kai da wasu manya-manyan mutanen da suke Najeriya suna cikin Binance. So kowa zai faɗi price ɗin da yake sai da Bitcoin, ko kuma kowa ya faɗi limit ɗin da yake sai da Bitcoin. Zai ce shi yana da Bitcoin kusan guda 1,000 ko kuma Bitcoin guda 300, amma price ɗin shi shine dukkanin dala ɗaya na worth of Bitcoin yana sai da shi a 483 ko 485. In muka duba market price ɗin shi, za ku gan shi 482, 485. So in ka zama da cewa kai kaga price ɗin ya ma is okay, za ka je ka mai transfer zuwa bank account ɗin shi. Idan ka je kai transfer zuwa bank account ɗin shi, so shi kuma zai ɗauki coin ɗin nan naka, zai ɗauki coin ɗin da kake so ka siya. Za ka je kai market ɗin abin. Za dai mu zo da ku dai cikin P2P trading ɗin nan domin in nuna muku yadda abin yake dalla dalla. Shi wannan za ka je ka faɗi kamar kana so kamar dala 100 haka, sai kai lissafi, ka iya ka ce ma limit ɗin shi yana da worth of kaza na P2P trading, yana da worth of $100, kuma ga price ɗin shi 485. So in kana son guda 100 a cikin abin da yake faɗa na guda dubun nan, Sai kai lissafi ga guda 100, 485 times 100, abinda zai baka, sai ka tura zuwa account ɗin. In ka tura zuwa account ɗin shi a wajen Binance, sun yi wani option confirm ka yi sending payment ɗin. Kana danna confirm ɗin nan, Binance za su yi holding ɗin coin ɗin shi, ma'ana coin ɗin ba zai fita ba. Ba na bayan da za a mutum ya gudan ma da kuɗi tun da ka riga ka yi confirming cewa ka yi buy ɗin, har sai inda kan kai cancel ɗin abu. So in ya zama da cewa ya samu alert ɗin kuɗin sun shigo, shi kuma zai tura ma wannan kuɗin direct, zai shigo cikin spot wallet ɗinka ɗin nan, zai zo wajen, ko kuma zai je a, sorry, zai je ma zuwa P2P trading balance ɗinka. In ya je daga nan, sai ka exporting ɗin shi dawo a spot wallet ɗinka. In ya zama na cewa kuma alert ɗin bai je mai ba, ko kuma ya hana ka wannan kuɗin, ba nan za su investigation, za su yi contact ɗinka, su ce to ka tura masu bank statement ɗinka da yake nuna alhakin ka san ka tura wannan kuɗin, da wasu transaction code waɗanda suke nuna kuɗin suna cikin wancan account ɗin wannan mutumin da yake tura ma wannan kuɗin. In suka tabbatar cewa kuɗin yana can ne, shine ma ƙaryan kuɗin ka ba su shiga ba, so za su ɗiba coin ɗin da kansu su zuba ma a account ɗinka. Shi kuma su ce mai tafi zuwa bankin shi, ya tafi musu da wannan swift code ɗin, ya ce musu ga transaction da aka in bai kuɗin bane da gaske. Su kuma banki za su investigation su ba shi wannan kuɗin. So yanda bayan ka buɗe account, akwai wajen wani referral link, akwai wani referral link zan sa muku shi a cikin wannan bidiyo din. Idan ka sa wannan referral link din, za su baka 10%, sannan ni ma za su bani 10%. Idan kuma baka yi amfani da shi ba, bayan da za ka samu bonus, saboda wannan sun yi min personal link ne nawa, na kamar na Nigeria nawa, sun bani dama idan na kawo wani za a ba shi ma 10%, zai rinka karuwa, sannan kuma za mu rinka samu, zai samu bonus na deposit din wannan duk kuɗin da ya sa a cikin Binance account na shi. So yanzu za mu tafi da ku zuwa cikin platform na wannan Binance din domin in nuna muku yadda ake trading da kuma abubuwan da ya kamata ka ƙara sani don yin trading a kamfani na Binance. In farko dai za mu zo nan kan trade din shi, zan yi clicking kamar yadda za ku gani a haka. Idan na je na clicking ɗin shi, akwai convert, akwai classic, akwai advanced. So a nan wanne zan yi? Akwai P2P, shi ma wannan trading options ne da ake amfani da shi. Akwai margin, increase your profit with leverage. Wannan leverage ɗin mun yi magana shi sosai akan forex. So shi ma a nan Binance suna da leverage nasu. So ni kai tsaye bana shiga convert, bana shiga class, ina tafiya ne advance, saboda advance ɗin nan is very easy. Ba wai dole ya kai amfani da waɗannan ba. You can kai ma kai tsaye idan ka buɗe account zaka iya zuwa kan advance ɗin nan. Advance ɗin nan idan na buɗe muku shi yanzu, zan nuna muku dukkan wasu abubuwa, saboda dai sun fi nan ya fi wannan daɗi. So now I click it, na taɓa shi, so ya buɗe. Wannan shi muke kira da chart na BTC USDT. So akwai BTC Ethereum, akwai BTC USDT da dukkanin sauransu. In kana so ka yi a BTC Ethereum, za ka zo ka danna BTC, za ku ga akwai Ethereum a nan wajen BTC, akwai BTC Ethereum, za mu gan shi. Bari mu shiga da ku wajen BTC Euro, BTC Nigeria, BTC USDT, BTC, bari mu gani, ko kuma bari mu ce Ethereum BTC. Abubuwan suna ɗan abin nan ɗin shi. Ethereum, kun gan shi, Ethereum BTC yana nan, akwai shi. In ya zama da cewa za ka yi trading Ethereum ne, Ethereum ne gashi nan. So now kuna gani wannan shine Ethereum, sannan kuma Ethereum BTC. Bari nuna muku wani abu wanda idan kana bibiyan mu a forex din zaka gaggane musu ka sassan su. Kai, Ethereum shi ma ya ɗan yi tsada. So nan wajajen wasu tools na wannan shine chart kamar yadda yake na forex. In kana bibi ka san forex, ka san wannan chart din idan kuna bin abubuwan mu. Shi sa the more kai trader ne a forex, idan ka zo ɓangaren cryptocurrency za ga abubuwan ba wahala suke baka ba a ɓangaren yin trading. Waɗannan abubuwa na nan wajajen su muke kira da indicators, wannan more especially this one. Sannan shi ma nan wannan na cikin chart din, dukkanin su muna kiransu da indicators. Kun gan su nan wajajen technical indicators. Nan za ka zo ka taɓa, wato ainihin wato nan wajajen kana taɓa shi, idan kana amfani da kwamfuta ne zai zo ya nuna ma wajen nan wa indicators ɗin nan. Ina taɓa shi za ku gansu ga su nan. Ina duk yanzu kun ga wannan shi ake kira stochastic ne. Ina taɓa shi haka na cire shi. Sannan kuma wannan wa kun gani chart ɗin ya dawo plain, babu komai akan shi. Koya za ku gani, za ku ga cewa chart ɗin ya dawo plain. So now ni ina sa indicators ina wato stochastic, zan zo in taɓa shi a nan.
Ina amfani da shi ko da yaushe wajen indicating ɗina. Sannan kuma nan wajajen abin da yawanci da na ɗan fi amfani da shi shine ina amfani da Bollinger Band. Kun gan shi nan, shine nake amfani da shi, shine nake barin setup ɗina na Binance da shi domin ganin price action na movement na kasuwa a koda yaushe. Sannan kuma time frame ɗinka za ka iya ka canza. Waɗannan su ake kira da time frame. Kun ga nan wajajen gaba ɗaya silin da ya yi wajen nan gaba ɗaya, nan wajajen su muke kira da time frame. Kun gan su nan, sorry, waɗannan gaba ɗayansu abin da ke wajen nan gaba ɗaya shi muke kira da ainihin wato time frame. Ina fata an fahimta. Waɗannan wajen gaba ɗaya muna da 15 minutes, 1 hour, 4 hour, 1 day, 1 week, 1 month. Dukkaninsu su ne time frames na Binance account. In kana so ka zoom, ina tattaɓa mouse ɗin kwamfuta na ne, shi yasa nake customizing chart ɗin da yanda nake so. Kuma ga dukkan alamun kun ga da yadda abubuwan suke tafiya. Wannan shine stochastic, wannan shine Bollinger Band. So setup ne na wannan abu. Sannan kuma wannan shine trading view. Wannan original, muna kan original ne ko da yaushe. So now I'm going to resume it again. A Binance me wannan order book ɗin yake nufi? A Binance wannan shi ake kira da order book. Order book shine mutanen da suke cikin kasuwa, ma'ana waɗanda suke siya da waɗanda suke saidawa. The people are buying and the people are selling. Waɗanda suke siya da waɗanda suke saidawa. Nan dukkanin mutumin da ke nan wajen shine waɗanda suke siya, waɗannan kuma waɗanda suke saidawa. Masu buying ne a nan, sannan kuma waɗannan su ne masu selling. Ya za mu gane shi ne? Bari mu tafi da ku zuwa ga kuɗinmu na Najeriya. A master a cikin Binance wanda aka fi trading shine USDT. USDT Nigeria. Bari mu shiga cikin shi, tunda mu we are from Nigeria, za mu yi amfani da USDT Nigeria. Kun gan shi? Wannan shine USDT. So na kasuwar USDT dai tana ta fluctuating, tana zuwa tana dawowa. Dan jiya na yi wani tutorials ga BIP ɗina 482 na yi shi, kuma yau ya je zuwa 486 ma. So an sassama dai profit na naira uku uku ko naira huɗu huɗu. So in ya zama na cewa a account ɗinka is big kuma kana da equity sosai, wasu sun samu sama da 20,000, wasu 10,000, wasu 15,000. So ya danganta dai daga yanayin kuɗin da kake da shi. So now muna magana akan tutorials ɗinmu na wannan. Wannan shine chart ɗin USDT Nigeria. Waɗannan su ne masu siya, waɗannan su ne masu saidawa. Mutane suna siya, suna so su siyar wannan USDT akan wannan price ɗin 483.50, guda adadin 297,485 USDT. In muka duba abinda suke the sum of USDT, in muka duba average price 483,503, abinda yake so ya siya average price ɗin shi. Sannan kuma sum of USDT, abinda yake so ya siya adadin USDT. Kun gani abin yana ta har ma wasu sun siya da mai ya samu price ɗin da ya daidai da kuɗin shi, yana ƙaƙƙaruwa. So suna nan daidai yawa mutane akan harhaɗa su a waje ɗaya domin a yi transaction ɗin da su. Kun ga wani nan, wannan yana so ya siya akan 483,520, adadin 4,931, wanda ya daidai da sum of 2,384,000 naira. So waɗannan su ne haka order ɗin take kasancewa. Idan ya zama na cewa ka shigo cikin kasuwa ta Binance kuma kana so ka rinka siya, kana so ka rinka saidawa, to dole ne zaka san waɗannan abubuwa. Wannan su ne masu siya, waɗannan su ne masu siyayya, wannan kuma su ne masu saidawa. Kun gani, in kuka duba nan wayan za ku ga cewa akwai bambancin price a nan, saboda ni da nake cikin kasuwa ina son sai da shi ai da tsada, waɗannan kuma suna so siya da arha. To haka abin yake. Waɗannan suna so siya arha, ni kuma ina so in sai da tsada. Kun ga price ɗin masu saidawa nan. Wannan yana so ya saida guda 35 wanda ya kai 17,087 naira, wanda a average price ɗin da yake so ya saida shine 483,530. So wannan automatic na san ma order shi za ta yi trigger, wani zai riga zai siya. Binance ya ake wannan order ɗin? Shin mu ne masu carry out transaction? A'a, an riga an yi setting wani robot da yake carry out na transaction. Kai dai abin da za ka yi kawai shine ka sa price ɗinka. Yanda za ka yi ka sa price ɗinka shine za ka zo nan wajajen a place order. Kun ga a nan wajajen muna da limit, muna da market, sannan muna da stop limit. So nan me kake so ka yi? Dama na faɗa muku akwai masu buying, sannan akwai masu selling. So waɗannan su ne masu buying, waɗannan su ne masu selling. Idan ya zama da cewa kana da USDT da yawa, so za ka zo nan wajajen, wannan price ɗin za ka iya ka canja shi ka mai da shi duk yanda kake so.
Kun ga in muka duba current price ɗin shi shine gashi nan wajajen, abin da yake nan wajajen shine current price na Binance. Ina fatan an fahimta, shine 483.53. So kai idan kai ɗan kasuwa ne, ai ko da yaushe zaka sai da abinka ne domin ka ci riba. Zaka yi cewa kai kana so ka sai da shi 484 point a ce 50, 483. Kun ga akan kowane guda ɗaya ka ci naira biyu kenan ko approximately ka ci naira ɗaya, sorry, so naira ɗaya kenan. So in kana so ma za ka yi ka ci naira ko nawa kake so, za ka yi cewa kai za ka sai da shi 4 nawa ne muke ake 486. Kun gani yana, sorry, 486. So 486, 486, sai mu ce guda nawa muke so mu siya a price ɗin da muke, the sum of USDT. In ka shigo da USDT guda 1,000 ne, kun ga mu ce 1000, shine zai ba mu 486 thousand naira. Ina fata, sorry, 486,000 naira. Wannan algorithm ne na Binance, but 486,000 naira shine 486, tunda 486 muka sa kuma adad 486 muke so mu, in muka ce 486 times 1000 shine zai baka 486,000 naira. So in ya zama da cewa USDT kana da, ko za ka zo ka ce buy, kana yin buy ɗin nan za ga kawai order ka ta zo nan wajajen, wajen open orders ɗinka. So in price ɗin Ethereum nan wajajen ya kai 488, kun ga ya kai har 488, 488. USDT ya taɓa kaiwa 490 wani abin, kuma a yaushe, ba wani daɗewa ba ne ba. So idan wannan chart ɗin, wannan candle ɗin ya zo nan, za ku ga order ɗinka da kai placing ta yi order, wani ya riga ya siya a wannan price ɗin, ko kuma kamfanin Binance su da kansu sun riga sun sai wannan abu, duk da dai automatic ne. Sannan kuma sell. So ka shigo da kuɗinka cikin Binance. Wannan, sorry, mun yi magana order buy ne ko? So buy shine a koda yaushe tun da buy za ka yi, kana so abin ya ƙasa ne. Sorry, ku abin da ku juya shi inda abin yake. Kana so kai abin ne ya ƙasa. Masu sell ɗin, sell ɗin shine zaka ƙara wa kuɗi, buy kuma shine zaka rage ma kuɗi. Tunda kai kana so ka siya ne da arha, to nan ba 486 zaka sa shi ba. Zaka so ka ce ka ne kana so ka siye shi akan 480, tunda nan muka duba price ɗin shi, wato na nan wajajen 483.53 ne, sai ka ce kai kana so ka siye shi akan 481.50, guda adadin nawa? Guda 1000, shine zai baka 481,000. So idan ya shiga, in kasuwar ta ci gaba da yin nan, ta zo nan, kun gani an ka duba inda nake dan taɓawa nan, wannan wajajen, za ku ga cewa ga nan kasuwar tana motsa 480, 481 to 0.50 ɗin yana zuwa, za ku yi buy ɗin shi, ma'ana ka siya kenan, order ɗinka za ta zo cikin blue ɗin nan. In kuma sell ne kake so ka yi, kana da adadi guda 1,000, za ka yi zuwa ka ƙara price ɗin, ka ce 486, 486, ka faɗi adadin guda nawa kake so, kamar 1000 ɗin da muka yi magana shine zai zama a 486,000 naira. So kana yi za ka yi sell ɗin shi, za ka zo ka taɓa mai sell ɗin nan, kana taɓawa shi ma take zai yi wato wannan abin nan da nake muku magana kai. Take za ku ga ya zo ya yi wato ainihin buying ɗin. Za ku ga order ku ta riga ta yi trigger, ta wuce zuwa wannan abun. So now mun riga mun yi bayani akan buy limit. Sannan akwai market price. Market price shine waɗansu za ku ga cewa musamman na Najeriya, wasu kamar an baka irin kyautan coin ɗin ne, kai ba so kake ka zo ka yi wani ka ba kanka wahala ba, ba ka so kawai ka zo ka yi trading ɗin ka rinka jiran abu, tunda idan ka zo kai sa limit sai abu ya kai iya zuwa wannan price ɗin da kake so, market ɗinka zai tafi. So baka so kai wannan jiran nan. So price market order ɗin shi kun ga 483.51. To sai kuma kana da USDT guda 1,000, kawai zaka sa 1000 USDT ne a nan wajen. Kana sawa ya kai sell, kun gane, sai kai sell. Kana yin sell kawai za ga ba wani open order, ba wani wannan, kawai order ka ta riga ta tafi successfully, ka riga ka samu abin da kake so ka samu, ka samu kuɗinka zuwa naira ɗinka. Tunda muna cewa USDT naira ne, ko me muke a nan shine kana selling USDT ka ansa naira. Ina fata an fahimta. Sannan kuma in ka ce buying ne, kana buying USDT ka ansa naira, ko kuma in ka ce buying ne, kana buying USDT, kana buying USDT da naira ɗinka, ma'ana za ka ansa USDT. In ka yi selling ne, kana selling USDT ka ansa naira. So haka abin yake. So now idan ka shigo kawai kai kana so kai zafi zafi ne, kana so kai withdraw ɗin kuɗin ka ne, so za ka zo kai sell ne kawai.
Ka ansa kuɗin ka, ba ruwanka da wani market. Haka ma buy, idan ka ga buy ne, in ka zo za ka ce market order. Kawai in ka ga yanayin wannan price ɗin da ake sai da Bitcoin 483.5, kawai kai yama bayan an tsaya ana wani kana wani sa limit sai price ya sauka da waye da waye ba. Kuma kai mai kuɗi ne, za ka yi zuwa kawai ka ce kana son guda 1,000. Ka san cewa idan ka siya ɗin a yanzu, nan gaba za ka yi ka sai da shi da tsada. Kai kawai ka ce buy, kawai ka ce musu to buy. Kana yin buy, ba wa zai rinka zuwa nan wajajen open order ɗin ba, zai rinka jiran wai sai wani lokaci ya zo sannan order ka za ta ci gaba. Kawai take order ka za ta wuce ta ma wannan buy ɗin, kawai shi kenan ya riga ya wuce, baka da matsalar komai da komai. So wannan kenan dangane. Sannan kuma stop limit, shi wannan stop limit ɗin shine limit ɗin da kake ƙayyade idan har ya je waje kaza ya ma buy, idan kuma bai je wannan wajen ba kada ya ma, ko kuma idan ya wuce wannan wajen nan zai fitar da kai daga wannan order ɗin, shine stop limit. Nan ma za ku zo ku yi setup ɗin shi. Abubuwan suna nan da yawa waɗanda suke dangane da stop limit da buy limit. So insha Allah a gaba za mu zo mu magana akan menene future trading. Za ku ga gashi nan inda nan wajen derivatives ɗin nan, trade ɗin nan da muka zo shiga nan, za ku ga finance da sorry, za ku ga USDM future trading. Insha Allah a gaba za mu yi tutorial mai musamman dangane da shi, da yadda za ka yi setup ɗin future trading ɗinka, da yadda za ka rinka reading su waɗannan chart ɗin, da yadda za ka rinka samun kuɗi a Binance dangane da future trading. In wannan ne karo na farko da ka fara bibiyan mu a shafin nan na Abdul Asula GDP ko kuma Abdul Sa'ad, wanda muna ƙoƙarin mu canza sunan zuwa Abdul Sa'ad insha Allah, saboda muna so ya zama na cewa muna amfani da identity namu na Abdul Sa'ad ɗin. So kai subscribing wannan channel ɗin tamu, domin hakan zai sa dukkanin wasu information namu za ka rinka samun kuɗi, za ka rinka samun notification ɗin shi da kuma abubuwan da suka danganci internet, za ka rinka jin komai da komai ta wato ainihin channel ɗinka. Za ka rinka samun shi ta inbox ɗinka na email ɗinka. So da wannan nake cewa sai an jima. Kada ku manta, in muna buƙata a koda yaushe, idan kuna da wata ɗan matsala, za ku iya ku yi comment a section below na wannan bidiyo ɗin da muka gabatar, domin ku za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ansa muku wannan tambayar taku. Insha Allah a gaba za mu yi magana ne akan future trading. Kuma baka san future trading ba, ka je ka ɗan yi browser akan dangane da menene future trading a Binance, ya ake yin shi, me ya ake yin, ya ake menene, me yake bayarwa a Binance. Za ka yi kai searching ɗin shi kafin mu zo mu tsunduma cikin menene future trading ɗin da yadda ake yi. Sannan kuma Binance dai waje ne sosai wanda yake da surkulle, ya da kamata a ce ka koye shi, ka iya shi, but insha Allah za mu ga cewa mun koyar wa mutane balaki da gaskiya yadda abubuwan suke daki daki, har mu tabbatar da cewa insha Allah kowa ya iya shi, ya gane yadda abin yake tafiya. So wannan kenan, sai an jima.